Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Shari'a ta gaba wadda wannan kotu za ta saurara ita ce shari'a tsakanin Sada da ma'aikatan kamfaninsa, wato Gali da Fahad, wanda ake zargi da damfarar mutane sama da 100 kuɗi kimanin sama da naira biliyan 1, wanda aka yi amfani da shi ta hanyar zuba hannun jari a kamfaninsa mai suna Sada Investment.
Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina.
Kun ji abin da ake zargin ku da shi. Da ku nake. Kun ji ko ba ku ji ba?
Mun ji. Ranka daɗe.
Kun fahimci zargin da ake muku ko a sake karanta muku?
Eh, mun fahimta.
Kun aikata ko ba ku aikata ba? Na ce kun aikata ko ba ku aikata ba?
Ranka daɗe, cikin hukuncin Allah mun aikata.
Kufa, kun amince ko kuna da ta cewa?
Ranka ya daɗe, mu ba mu aikata laifin damfara ba. Amma sai dai mun amince mu ma'aikatan Sada Investment ne.
Eh. Sannan kuma a ƙarƙashin laifin da ake zargin ku da shi, ka sake ba wa alƙali cin hanci na kuɗi naira miliyan 30 ta hannun lauyanku Barista Ali Ado.
Ka yarda kai ka ba da waɗannan kuɗaɗe don cin hanci ko baka yarda ba?
Ranka ya daɗe, ni ne na ba da su, amma ba cin hanci ba ne, alkhairi ne. Khairan.
Ba na cin hanci ba, to na menene?
Ranka ya daɗe, duk wanda muka yi jinga da shi zai min aiki, shi nake biya wannan kuɗin. In kuma bai min aiki ba, sai ya damun da su.
Order! Order!
Kai, nutsu, nan a kotu kake. Idan baka san kotu ba za ta yi maka bayanin kanta. Faɗa abin da kake so ka faɗa.
Bisa girmamawa ga wannan kotu mai adalci, ni ina daga cikin lauyoyi guda uku da za mu tsaya waɗanda aka damfara a wannan shari'a. Sunana Barista Chindo Ali.
Ok. Ina ragowar biyu?
A tare da ni akwai Barista Bello Alkali. Mai girma mai shari'a, sai kuma Barista Akram Ayatullahi.
Sunana Barista Ali Ado, ni ne lauyan da nake kare Sada Investment. A tare da ni akwai Barista Shamsuddin. Ina roƙon kotu mai alfarma da ta bani dama na yi magana.
Dakata tukunna, a dakace ni. Bayan sauraron ɓangarori guda biyu daga wannan zama da muke yi, kotu ta ɗage wannan zama har zuwa awa ɗaya. Bayan awa ɗaya za mu dawo domin kotu ta ci gaba da wannan shari'a.
Alhaji, kaga shari'ar nan tana neman canzawa ko?
To, ai ba girin girin ba ta yi mai. Ai ni tun da na ga an ce dakarun da suke raka shi 'yan sanda ne, na ce to wannan kawai an cuci masu kuɗi a hannunsa.
To amma ai Alhaji, da kamar da alama za a yi adalci a shari'ar nan.
To, haka muke fata.
Haba mai shari'a, haba mai shari'a. Wannan wace irin kunyatawa aka yi mana haka? Wannan abun kunyar da aka kunyata na a gaban al'umma har ina. Bai kamata irin wannan ba. Da an tabbatar cewa abun ba zai yiwu ba. Tun daga nan sai mu gama shi salin alin, ba sai mun shiga cikin jama'a. What a disgrace irin wannan abun.
Barista Ali, ka bani mamaki. Ni ban ma san haka ka zama ba.
Mai shari'a, ba fa mu da lokaci. Ya kamata a ce mai wani abu kafin lokaci ya ƙure. To tun da ka gani ga wuri ga waina ga abu an ajiye shi lakadan ba a jalan ba, sai mu motsa mu abin da ya kamata. Ya kamata a yi wani abu don tsarkin mulkin Allah, a yi wani abu.
Baka ma gane inda muka kwana ba ko? To bari in gaya maka, wallahi kaga wannan kuskuren da ka tafka, wallahi in baka ba a hankali ba sai ya dangana da ƙungiyar lauyoyi.
Ɗan abin da suke baka bai wuce wanda za ka sa. Ya kamata ka buɗe idon ka mi abin da ya kamata.
Ba ma tsayawa kai ga kare wanda ka san mara gaskiya ba ne. A'a, abin har ya kai ka ka zama dillalin raba cin hanci da rashawa zuwa ga alƙalai.
Nawa ne albashin namu? Me muke samu? Da me za ka kula da yaranka a makaranta? Da me za ka kula da matarka in tana ciki za ta haihu?
Barista Ali, abin da nake so da kai, da Allah, tashi ka bar ofis ɗin nan. Akwai ayyuka da yawa a gabana. Kuma yanzu zan koma. Shikenan.
Lalle alƙalin nan ba shi da mutunci. Bayan ya bari an gama zayyano sharri akan Abba, sannan kuma ya hana barista ya magana. Tabbas kotun nan ba za ta mana abin da muke so ba.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa.
Oh, haka ne ko? Kaga? Ah, excuse me.
Okay.
Barista Ali?
Ah.
Ya na ga ka ware ka baro sauran yan uwa ka zo nan ka tsaya. Ina fatan dai ba wai har ka fara ƙoƙarin kawar da kanka ba ne tun kafin a ce shari'a ta fara ɗaukar zafi.
A hawa, wani kai zai ɗau zafi. Ka san ai ba tsoro. Ni fa dutse ne, ba na fargaba.
Kai ka sani.
Allah ko? Ina fatan kar ka zama kwan mu kuma mu zama dutse. Let's join them. Muje. Yes.
Karasa wani tsoro za a ji, ai komai da ka sani na daidai ne.
Ga mutumin fa.
Kaga masa ga mutumin.
Yes.
Ga mutumin.
Eh.
Barista, ka ga zatona ko? Wa'annan mutanen sun ci amanar mu.
Wato gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. A ce ɓangarori har guda uku sun mana haka, abin is confusing gaskiya.
Yanzu me abin yi?
Ɗan bani mintuna in yi nazari, ina zuwa.
Ba mu da lokaci ba, ba mu da lokaci ba, ba mu da isasshen lokaci.
Barista! Barista!
Kai me gali?
Ya gaya Alhaji Bula hannun da yake ciki ni a cire ni wallahi na gaji.
Kan Allah gabura can ba bula ma ba ko a ja. Bai isa ya fidda kai ba. Ni da abin da ya gagare ni ka zo ka riƙa maganar to ba bula ma ba ko a ja, a ja bai isa ya fidda kai daga nan.
Gaskiya hankali na kasa kwanciya.
Kar ka damu. Akwai Allah.
To, Alhaji ka ji dai halin da yake ciki. Kuma gaskiya fi sabilillahi yana cikin matsanancin hali. Ni dai ya buƙaci in yi maka bayani, in sanar da kai halin da yake ciki. Ya kamata a duba.
To a sanar da ni halin da yake ciki, me yake so mu yi? Kar ka manta fa barista, mun je wurin 'yan sanda an tsara komai yana tafiya daidai yadda ake buƙata, sannu a hankali. Amma yaron nan da yake takadarin yaro ne, Alhaji Sada yana dawowa garin nan, ya zo ya ɗaga min hankali. To yanzu me yake son mishi? Saboda kawai yana so ya cinye kuɗin mutane.
Sakamakon buƙatar yi wa wannan shari'a duba na tsanaki gami da nazari, kotu ta ɗage wannan zama na wannan shari'a zuwa rana ita yau 22 ga wannan wata. Sannan kotu tana ba da umarni a ci gaba da tsare waɗanda ake zargi a gidan gyaran hali har zuwa rana ita yau da za a dawo da su domin ci gaba da fuskantar wannan shari'a ba tare da beli ba.
Na shiga uku. Shi kenan yanzu rayuwata ta taɓarɓare.
Ha ba daɗi. Kai dai kamata ka ranka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ka ranka faɗin kalmar da ba ta amfane ka ba. Ha ba dan Allah, sai ka ce ba musulmi ba.
Rayuwar kowa asali, mutuwa kowa yake jira. Aikata gaskiya, ka girbi gaskiya, wataran sai labari.
Allah na gode ma da ka nuna min wannan rana da wannan azalimi ya faɗa hannu. Yanzu addu'a nake Allah ya nuna min ranar da za a rataye shi ko a harbe shi ma ina gani wannan azalimi ya cuce mu.
Amin.
Dukiyar al'umma fi sabilillahi kawai babu labari. Kai Allah, Allah kai mana sakayya.
Amin su amin.
Allah kai mana sakayya.
Amin.
Ok, registrar ka shigo?
Ranka da Wallahi wannan mail ɗin daga ofisin kwamishinan 'yan sanda aka kawo.
To masha Allah. To.
Kuma na ga kaman daga Lagos State aka aiko da shi. Sai ne na kawo maka duba da
Kai, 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 kai. Alhaji Sadan nan ba shi da imani ko kankani.
Har ila da wani kes ne a kansa.
Bayan laifin damfara kuma ga na kisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A can Lagos ɗin yayi kisan kenan.
Ƙwarai kuwa. Ka san yadda za a yi?
A ranka da.
Yanzu kai filing ɗin kes ɗin.
Okay.
Next zama da za mu yi sai mu shigar da shi, Sai a gabatar da shi.
Sai a gabatar da shi. To shi kenan ranka daɗe.
Abin da ya kamata a yi kenan.
Thank you very much. Bari in koma office.
Wa ni'mal wakil. Shikenan ta faru ta kare, an yi mutum isata. Shikenan gidan zama kango. To gidan nan babu Alhaji, mai zan zauna a ciki? Wallahi dan zauna gidan nan babu Alhaji, gara koma ƙauyen rungumi fatanya in ringa noma, ya mi kwanciyar hankali. Har gona na wani ta faru ta kare, ta faru.
Lamar da koma kullum mota ta. Malam Abba, zo mu ci.
Ta faru ta kare, an yi makullin mota, auto makullin mota, makullin mota, makullin mota.
To, masha Allah, alhamdulillah. ASP,
Mai girma mai shari'a.
Muna godiya. Duk wata hujja da ta tabbatar da cewa Alhaji Sada ya aikata laifin da ake zarginsa da shi na kisan kai ta tabbata an same su. ASP, muna godiya da namijin ƙoƙarin da kuka yi wajen tabbatar da gaskiya.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ai ba komai ba ne. Da mu da ku aikin da ɗaya ne don gano gaskiyar irin haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya mai girma mai shari'a. Duk na ji abin da aka faɗa, amma ina neman wata alfarma guda ɗaya. A bani dama, ina so in ga client ɗina, ina so in tattauna da shi.
Okay, no problem. Wannan ba matsala ba ne, you are free, za ka iya ganin sa. Eh, ba damuwa.
ASP, ya Lagos?
Lagos kalau, barista.
ASP, ASP.
Dadi, yanzu da abin da barista zai saka mana kenan. Duk irin abubuwan da ke masa, ashe ba dan halak ba ne ba.
Yanzu ba lokacin gori ba ne ba ko ta da wasu maganganu. Na sani da zarar kotu ta yanke hukunci za a kawo mota ne a tafi da ni. Abin da nake so da kai, ka je ka samu ɗan mari, ku tafi ku nemo duk inda barista yake. Ku ji menene dalilin da ya sa zai bar wannan kotun kuma ya kashe wayarsa.
Abdul, kafin rasuwar Muktar, ko kuma in ce kafin tafiyar shi Lagos, wanne irin mataki ko kuma tattalin arziki yake da shi?
Gaskiya ranka dai, Muktar talaka ne.
Talaka siffa ce. Wani irin talakan kake tunani, ko kuma kamar talaka wanne ya mallaki kamar nawa?
A iya sani na dai, kafin Muktar ya bar garin nan ba shi da ₦500,000 ta kansa.
Zaman da ya a Lagos kafin rasuwarsa, kuna da labarin ya mallaki wasu kadarori ne da wasu dukiya haka?
Ya wuce labari, ranka daɗe. Domin kuwa ni Muktar yake turo kuɗi, da a cikin kuɗaɗen da yake turo min ya sa na siya mishi mota da kuma gida.
Ok. A shekara nawa kenan zaman shi a Lagos ya turo maka da wayannan kuɗaɗe?
Gaskiya dududu bai fi wata ɗaya a Lagos bai fara turo min da wannan kuɗaɗen.
Yanzu ina mota da gidajen suke?
To, na damƙa su a hannun mahaifinsa bayan rasuwarsa. Amma mahaifin ya ƙara dawo min da su domin ajiye su, saboda ya ce shi gaskiya ba zai karɓi abin da yake da tabbacin Muktar ba shi da halin ya mallake su ba.
Gaskiya na jinjina ma. Dawo da wayannan kadarori da kai bayan ba wanda ya sani daga kai sai shi. Dole in jinjina maka.
Ai ranka daɗe, mayar da haƙƙi ga masu haƙƙin ina ganin ba abu ne da ya kamata a jinjina min ba. Sannan kuma cinye haƙƙin masu haƙƙi shi ma wani abu ne da na san zai zama min nauyi a kaina.
Barista, ni abin da nake so da kai, kai wa girman Allah, duk yanda za a yi ka je ka karɓi beli na. Ka kutsa cikin, ka je ka same shi, ku yi magana, ba sai ya fito ba.
Alhaji, duk da dai na san alƙalin nan haushi na yake ji, yana kallo na a lauya ɗan rashawa. Idan ya fito zan je in same shi, zan mishi magana, kada ka damu.
Na gaya ma, Ba sai ya fito ba. Kaga look barista, ni fa tashin hankalin da nake ciki ba wannan kes ɗin ba. Abin da yake bibiya ta labarin Lagos.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka, ko da na je na same shi bai ba mu beli yanzu ba, to insha Allahu za mu ci gaba da nema kuma zai ba mu.
Barista, wani irin nema za ku yi? Yanzu kai kana zaune za a kai ni gidan gyaran hali? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barista, na ji alkali ya ce a ajiye daɗi har na tsawon sati ɗaya. Kana ga kotu za ta ba da belinsa kuwa?
Dadi, wace irin magana ce wannan? Idan ma ba za ta ba da belinsa ba, ai na ga sel ɗin ba wani mai ƙwari ba ne. Zan yi ƙundun bala na ɗauki hatsari in je in ɓalla sel ɗin mu fito da shi mu gudu da shi a mota. Ko barista?
Kai da Allah kai mun shiru. Idan masu hankali na magana, kada in ƙara jin bakinka.
To.
Dadi, za a iya ba da belinsa ko da a ce yana gidan kurkuku.
Kana ga akwai yiwuwar ba da belin kuwa, barista?
Ya, akwai yiwuwa, tunda idan alkali ya duba mana ba mu da matsala, tunda ba wani complication a cikin kes ɗin.
Duk da batun kisan ka ya shigo ciki, barista?
Kisan kai ai a wajen shari'a yake ba a cikin ta ba, tunda kaga baya ɗaya daga cikin abin da ake tuhumarsa. Ba magana kisan kai. Saboda haka akwai possibility ina gani za a ba da belin shi.
Na ba da shawara kun ƙi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai, yanzu kai don Allah baka rabuwa da wannan banzan littafin, ko da yaushe kana tare da shi sai ka ce sijinu. To wallahi sarki, bari in gaya maka gaskiya. Kaga ina da baka da kiwon kyalla kana cewa ta haihu. Idan baka yi hankali ba ka daina wannan banzan rubuce-rubucen naka ba, rigar da za ka sa ma a jikin da naka sai ta gagare ka. Shashashan banza, shashashan wofi.
Baba, wallahi wani labari ne na fara rubuta shi kuma mutane za su so labarin. Amma sai dai ba kowa ne san me ya faru a cikin hakikanin labarin ba.
Rufe mun baki, mutumin banza, mutumin wofi. Inda labarin kuɗi ne, ai da yanzu kafi kowa kuɗi a unguwar nan. Amma da yake shiriri ta ce, kafi kowa talauci a samarin unguwar nan.
Kar ka damu baba, kaɗan bani lokaci kaɗan za ka yi mamaki na. Ba dai ɗaukaka ta gama samuwa ba, kowa ya san ni yanzu, kuɗin ma suna hanya.
A to tsaya. Ya labarin magana buga littafin naka da yake ta waƙa kullum a ciki?
Wallahi matsala ce ta rashin kuɗi, amma labarin ya yi daɗin da ana buga shi masu saye za su hau shi.
A to idan da gaske ne kamar yadda ka faɗa labarin nan yayi daɗi, me zai hana su buga littafin nan? Alabashi idan ka sayar sai ka ba su kuɗin su.
Baba, ai ka san yanzu zamani ya canza. Mutum in dai ba naka ba ne babu wanda zai baka rancen kuɗi. Ni dama na ɗan yanke shawara ne nake son taimakon ka, ka sai da gonan nan na ƙauye ka bani kuɗin in sa in aka juya aka harkar nan sai a dawo da su.
A a a. Ni in sai da gona ta ta ƙauye in baka kuɗin ka zuba a wannan shiririta? To bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Nasiha ta ɗani shine duk lokacin da ka ga na aikata wannan, to na baka izini ka kama hannuna da kanka ka ɗauke ni ka kai ni wajen likitan duba ƙwaƙwalwa, domin ina ganin na yi gamu. Ran balafar uba kai.
Dan Allah baba ka taimaka min, in baka bani ba waye zai bani kuɗi?
Ah, kaga wallahi ka tashi gaban gurin, ba haka ba sai in make ka kaji. Tashi gaban guri nace, ko wasa nake da kai? Ah, yau ga shashashin banza, shashashin wofi.
A dai daure a duba lamarin nan, in ba a taimake ka a gidanku ba ina za a taimake ka?
Ikon Allah.
Iya yaran nan aka tura gidan gyaran hali ko har da Alhaji? Domin gani na yi sun sa ran Alhaji shine mafitansu.
Ai in gaya maka gaskiya ma shi ne ma wanda ya janyo musu sandiyar tafiya gidan gyaran halin.
Mutumin nan ya cuce mu. Ya jefa mana rayuwar 'ya'yanmu cikin garari. Yanzu menene abin yi?
Ni dai a wajena bai wuce addu'a ba, domin da kuɗi zai karɓe su Alai Sada da Ya sa an fito da su.
Wannan abu da ya faru da yaran nan dan ma kaddara ne, to mu ma muna da laifi.
A ta ina muke da laifi a cikin abin da yara suka yi?
Na ji daɗin wannan tambaya da kai mun, amma kuma ina so ka sani a ƙa'ida bai kamata don muna talakawa a ce idan mutum yana so zai ɗauki ɗanmu aiki ko ya kai shi kasuwa, ya kamata mu gan shi, mu san wane ne shi kuma yaya halinsa yake.
Tabbas na da mun yi kuskure, Allah dai ya kiyaye gaba.
Abdullahi, danƙa masa wannan takardar da take hannunka.
Baba, muna godiya da nuna halin ɗa'a. Da mafi yawa 'yan ƙasar nan suna da hali irin naka, da sai in ce mu 'yan sanda mu koma gida mu kwanta mu sha baccinmu.
Allah shirye mu ya shirya zuriyarmu.
Amin amin. Yanzu dai ka duba irin rashin tabbas. Shi da ya je ya karɓi kuɗin nan ba su amfane shi ba, ƙarshe ma suka yi sanadiyyar barin shi duniya. Ku kuma kun yi rashinsa, sannan ba ku mori abin da ya bari ba. Wato tun da nake aikin ɗan sanda, ban taɓa ganin abin da ya zama min wa'azi a fili irin wannan lamari na Muktar ba.
Allah sarki.
Ka sake ni.
Wallahi ba zan sake ka ba.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Ko na tuba, na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,